Akwai wani gishiri da ake ce mishi gishirin gallo ake ce mishi. To ni ban san ko yana da wani suna ba bayan wannan, ban sani ba, amma dai gishirin gallo ake ce mishi. Sannan kuma idan bai samu ba, in baka san shi ba, to kayi amfani da gishiri normal. Sai kuma ka samo ƴaƴan darbejiya, sai ka samo ɗan gwargwado, sai ka zo in ka samu na gallo ɗin, to in baka samu ba to gishiri normal ɗin wanda ake yin girki da shi, shi ma zai yi. To shi wannan sirri ana haɗa shi ne da niyyar sai da guri haka, kaman suka ce gona ko gida, kai suka ce kai kowane abu ma da kake so ka siyar. Saboda haka to ana masa wannan aiki. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu yin salati na shekara, tuni an riga an shiga watan Jumada, wanda an shiga cikin 5,000 5,000 kenan, an fita daga Rabi'u Thani wanda ake yin 4,000 4,000, an shiga 5,000 5,000. Saboda haka Allah ya amsa mana ya datar da mu. To yadda aikin yake, ana karanta suratul Fatiha. Shi wannan in ka samo ƴaƴan darbejiya, sannan sai ka samo gishiri wannan. Idan ka samo, to shikenan, sai ka zo sai ka haɗe su a guri guda. In ka haɗe, sai ka farko dai ka dake shi wannan ƴaƴan, yana da ruwa ko, to ka dake, son samu ma ka haɗe da ruwan, ka dake don ruwan ya shafi gishirin. Da shi in na gallan ne ma dama sai ka daka shi, kuma gishirin ne ma beza shi ma ba matsala, ka daka shi a haka. Idan ka daka, to shikenan, sai kuma ka kawo ruwa kaman kofi ɗaya sai ka zuba. To idan ka zuba, sai ka karanta wannan ruwan, sai ka karanta mishi Fatiha ƙafa 111, sai ka karanta Ayatul Kursi 41, sai ka karanta ja al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa, sai karanta ƙafa 71. Ja al-haqqu, ina ga tana cikin suratul Isra. Ja al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Haka nake dan hasashe dai, amma dai a yi satin da haka sai a karanta ta 71. Idan ka karanta 71 sai ka tofa. To in ka tofa shikenan, sai ka dinga, sai a yayyafa, in gida ne, in gona ce, in me dai, sai a dinga zuba a tsawon kwana 3. Duk abin da ake so a sai da shi, sai a dinga ɗan yayyafa mai wannan ruwan tsawon kwana 3, a yayyafa yau, gobe a yayyafa, jibi a yayyafa. To in aka yi haka, wato afwan, a sati so uku, ran Laraba da ran Alhamis da ran Juma'a. A sati so uku za a ɗauko, za a je in gida ne sai a je ran Laraba a yayyafa, ran Alhamis a yayyafa, ran Juma'a a yayyafa. Sai wani satin a kuma zuwa Alhamis a yayyafa, Juma'a a yayyafa. In Allah da ba za a yi haka so uku ba, sai an yi sai da abun nan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Wa assalam.